Halin Tsula ya fito fili, sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara kenan. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku, sannan kuma su burge ku. Sannan kuma ku ci gaba da bibiyar wannan tasha, za ta ci gaba da kawo muku abubuwan da za su burge ku. Wanda idan kuna biye da mu a cikin wannan bidiyon, za mu sa muku ku ji kaɗan daga cikin wannan waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya buga. Wannan dai waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya buga sabuwar waƙa ce wadda ko sakin ta ma bai kai ga yi wato a shafinsa ba. Sai dai wannan babbar waƙa da ya buga, ya buga ta ne da martani biyu, musamman ma ga abin da ke faruwa a jihar Kano. Domin kuwa sanin kowa ne a yanzu wato abin da ke faruwa a jihar Kano shine ruguzau da rusau da wato gwamnatin Kano take gabatarwa, musamman ma idan aka yi duba da yanayin yadda ta fara rushe wasu shaguna. An dai san cewa tuni dai gwamnatin Kano bayan rantsar da ita ta fara rushe-rushen shaguna, inda ta fara da wato filin polo, shagunan da aka fara ginawa a filin polo, wanda wato gwamnatin jihar Kano, tsohuwar gwamnatin jam'iyyar APC ta wato Abdullahi Umar Ganduje, ita ce wadda ta ba da wannan fili kuma har aka gina shi ya zama gurin da ake buga kasuwa. To amma sai dai daga bisani bayan wannan gwamnatin ta fara kamfe, wato ta jam'iyyar NNPP, dama ta sha alwashin cewa duk wanda ya san ya sai filin gwamnati to ya sani ya sai banza, domin kuwa duk idan ta samu nasarar lashe zaɓe to za ta anshe gabaki ɗaya duk wanda ya san ya sai wani filin gwamnati, to lallai ko za su anshe shi. To ilau kuwa, domin kuwa a yanzu haka jam'iyyar wato NNPP ta samu nasarar lashe zaɓe a Kano, wanda hakan ya ba ta damar bayan rantsar da Abba Gida Gida, wato bai yi wata wata ba, dama ya ce shi da ya fara wato aiki zai fara babu kama hannun yaro. To daga nan fa sai aka fara zuwa aka fara ragargaje wato shagunan da ke filin polo, wanda hakan ya ba wato Abba Gida Gida ci gaba da rushe-rushe. Bayan ya rushe filin wato shagunan da ke a filin polo, sannan kuma ya je ya rushe wato wata hotel wadda ake kira da Daula Hotel, wadda kuma gwamnatin jihar Kano, tsohuwar gwamnatin jam'iyyar APC, ita ce ta gina wannan waje, kuma ta gina shi ne ba don komai ba sai don a ƙara samun kuɗin shiga a jihar Kano. To amma sai dai Abba Gida Gida ya bi wannan guri, shi ma bai yi wata wata ba inda ya je ya rushe wannan waje. Bayan nan kuma wato an ga cewa akwai gine-gine da aka buga a masallacin Idi, wato an buga shaguna da yawa a cikin masallacin Idi, wanda shi ma wato gwamnatin Kano mai ci a yanzu, wato ta gwamnatin NNPP, hasali ita ma ta bi dare, shi ma ta je ta ruguje shagunan da aka tabbatar da cewa ya shiga filin gwamnati kai tsaye. Bayan wannan kuma wato gwamnatin wato NNPP, wato jam'iyyar wato NNPP, jam'iyyar APC ta fito ta ƙalubalance ta, musamman ma a irin wannan mataki da take ta ɗauka, wato na lalata wato na ɓata wasu wurare da aka gyara, wanda da zumma ita ta ce dama za ta rushe wa'innan wurare, wanda hakan ya ba mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Tuni dai dama an san cewa abin da ke faruwa a tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da 'yan jam'iyyar NNPP, musamman ma a jihar Kano, ba a ga maciji da juna. To sai dai wannan abu na rushe-rushe da aka fara yi a jihar Kano ya fara ɓata ma wasu mutane rai, musamman idan aka yi duba da yanayin abin da ke faruwa, wanda wasu ke cewa wannan martani ne wanda ake maida ma jam'iyyar APC. To amma sai dai jam'iyyar APC ba ita ke mulkin jihar Kano ba. Hasali duk wannan wurare da ake magana, wato ana magana ne a kansu, kuma sannan wato ba a hannun jam'iyyar APC yake ba. Sai dai jam'iyyar NNPP ta ɗauki matakin rushe duk wani guri da ta tabbatar da cewa wannan guri mallakin gwamnati ne, wato tsohuwar gwamnati ce ta siyar da shi. Saboda haka ana ganin cewa har yanzu bayan wannan rushe-rushe tana ƙasa ne tana dabo, domin kuwa jam'iyyar NNPP tana ta binciken tsofaffin ma'aikatan jam'iyyar APC.
Wanda kuma an tabbatar da cewa duk wanda ta samu da laifi za ta ɗauki mataki a kan shi. In ma mutum wani abu ya ɗauka, to zai dawo da shi. Sai dai kuma wannan abu ya zo da matsala, tunda matasa sun fara mutuwa akan wannan abu da ke faruwa, wanda a yanzu haka akwai wasu matasa bayan an rushe wajejen ɓangaren masallacin Idi, garin guje-gujen su lokacin da jami'an tsaro ke tura su, an samu wani wanda mota ta taka ya mutu har lahira, wanda hakan ke nuni da cewa akwai matsalar da ka iya biyo bayan wannan. Tuni dai gwamnatin, wato jam'iyyar NNPP, wato gwamnatin Abba Gida Gida, ta gargaɗi matasa masu zuwa ɗiban ganima, wanda suke cewa inda aka rushe suna zuwa da sunan za su ɗibi ganima. Tuni dai aka taka masu birki a irin wannan matsaloli da ke faruwa. To amma sai dai ba a san abin da gwamnatin Kano za ta ɗauki mataki a kansu ba, sai dai ta gargaɗe su da cewa su kiyaye da shiga irin waɗannan wurare. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka. Wannan tasha tamu mai albarka za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su burge ku, za su ƙayatar da ku. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Kuma wannan bidiyo za mu ci gaba da kawo muku ci gaban rahotannin abin da ke faruwa a jihar Kano, musamman ma akan rushe-rushe da kuma abin da ke tafiya a cikin gwamnatin jihar Kano. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri.